Inda a ce ɗan adam ya san irin musibu da bala'i da narkon azaba waɗanda ya tanadawa masu saɓansa, to da ɗan adam ya yi gaba da zunubinsa sama da yadda yake gaba da dukkan maƙiyansa na wannan duniyar. A wajen ɗan adam ba shi da wani maƙiyi sama da wanda ya hana shi jin daɗin wannan duniyar. Misali, za ka ga mutum yana tsananin gaba da wani mutum wanda ya zama sanadiyyar barin wajen aikinsa. Haka za ka ga mutum yana tsananin gaba da wani mutum wanda ya zame masa sanadiyyar rabuwa da wata mace da yake so. Haka duk mutumin da ya sanadiyyar faɗawa ka cikin wata wahala ta duniya, to kakan yi gaba da shi, kakan kyamace shi sama da kowa. Sai dai kuma ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Inda ɗan adam ya sani, babu wani maƙiyi da ya kamata ya gaba da shi sama da zunubansa, domin zunubansa su ne suke jefa shi a cikin dukkan musibin da yake gani. Hatta maƙiyanka daga cikin banu Adama da maƙiyanka daga cikin aljanu ba a ba su nasara a kanka ba sai da zunubanka suka taɗe ma ƙafa ka faɗi, sannan maƙiyanka suka cimma. Zunubanka su ne suke maka ɗaurin butar malam, sannan su danƙa ka a hannun maƙiyanka su gana maka mugunyar azaba. Saboda haka malamai suke cewa inda ɗan adam ya sani, ba shi da wani abin gaba sama da zunubansa. Ku duba Annabi Adam alaihi salatu wasalam, menene ya janyo masa fita daga gidan aljanna? Zunubin da ya aikata na cin itaciyar da aka hana shi ya ci shine ya sabbaba masa wahalar da hatta 'ya'yansa da jikokinsa suka gaji wannan wahalar har zuwa tashin alkiyama. Zinace-zinace, maɗigo, luwaɗi, duk irin waɗannan laifukan nema suke su zama kamar shan shayi a kofi a wannan zamanin. Wasu daga cikin halakakkun kangararrun mutane ji suke yi sun ci bilis, sun aikata irin wancan laifi, sun kwanta lafiya lau, sun tashi lafiya lau, ba su san cewa ta lalace Allah ya musu ba. Duk ranar da Allah Ubangiji ya tashi damƙar su, ba za su ji ta da daɗi. Wannan wani matashi ne mai kimanin shekaru 23, ɗalibi ne a wata jami'a. Ɗan gata ne, dukkan wani gata mahaifinsa ya masa. Babu abin da aka rage masa na jin daɗin rayuwa, kamar yadda abokansa suka labarta mini. Gargari da farko-farko ɗalibi ne mai kamun kai. Abin da ya kai shi jami'a kawai shi yake yi, baya mu'amala da kowa daga abokansa sai littattafansa. Wani daga cikin abokansa yake cewa, ban taɓa gani an kira sallah ba face yayi alwala ya shiga masallaci yayi sallah. Ina mamakin yadda wannan saurayi ya mai da hankali wajen ibada. Yake cewa ba zan taɓa mantawa ba, akwai wata rana da na taɓa kai masa ziyara garinsu a wani hutu da aka yi mana. Kwana na 3 a garinsu, babban abin da ya bani sha'awa game da lamarinsa shine ko ina yayi malam ake ce masa, domin malami ne a wata makarantar Islamiyya da ke unguwarsu. Menene ya jefa wannan matashin a cikin halaka? Matashi ne mai kwaɗayin ya koyi harshen Turanci. A cewarsa ba zai yiwu ka iya harshen Turanci ba har sai kana gogayya da waɗanda ba yaren ku ɗaya ba. Hakan ce ta sa ya tsiri mu'amala da ƙabilu waɗanda suke ba Hausawa. Da farko ya ƙulla ƙawance da wani ƙabila wanda yake Kirista ne, sun shaƙu sosai, duk inda za su je tare suke, hatta wajen cin abinci tare suke zuwa, kuma shi ne yake siya musu abinci. Wannan ƙawance na wannan abokinmu da wancan Kirista bai tashi hankalinmu ba, kasancewar zaman jami'a ya gaji haka. Sai dai babban abin da ya tayar mana da hankali shine yanda ya fara ƙawance da wata Bayarabiya Kirista. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen yi masa nasiha tare da tunatar da shi matsayinsa. Muna ta nuna masa cewa mu'amala da mace irin wannan za ta iya bayuwa ga halakarsa, musamman kasancewarsa ustazu wanda ya riƙe addini hannu biyu. Amma a kullum amsarsa ba ta wuce cewa na san abin da nake kuma ina da ilimin addini, ba zai yi in bar kaina wani ya lalata min aƙida ta da mu'amala ta. Yau da gobe mu'amalarsa tana ƙara ƙarfi da waccan mace, ba a gushe ba har sai da aka wayi gari soyayya mai ƙarfin gaske ta shiga tsakaninsu. Har ma ya fara labarta wani mu cewa yana ƙoƙarin ya musuluntar da ita, kuma matuƙar ya ci nasara ta musulunta, to haƙiƙa zai aure ta ta zama matarsa. Yayin da muka ji haka mun ji daɗi a ranmu, kuma mu ma mun yi fatan Allah ya bashi nasara a dace ya janyo ta ta zama musulma. To amma kuma abin da ya ƙara razana mu game da mu'amalar su shine yanda yake kai mata ziyara a gidanta, wanda wannan gidan gida ne irin wanda ɗalibai suke kamawa haya. Tun suna yin abinsu a ɓoye har suka fito suna abinsu a fili. Kowa dai ya fahimci cewa suna yin zinace-zinacensu ne, domin bayan da za a yi a ce namiji da mace sun shiga ɗaki sun rufo ƙofa kuma a ce an wanye lafiya. Mai bani labari yake cewa ni dai tun daga wannan lokacin na janye hannuna daga mu'amala da shi, hatta a cikin aji bana yadda wajen zama waje ɗaya haɗa mu, domin kuwa masu magana na cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Ai kuwa hakan ce ta faru da shi kansa wancan saurayi, zamansa da waccan mata shine janyo ya koyi ɗabi'ar da ba tasa ba. Kaga kuwa masu magana sun yi gaskiya. Yake cewa sun kusan shafe shekara suna waccan mummunar mu'amala.
Lokaci guda sai abokinmu ya kamu da rashin lafiya mai tsanani. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ya bi ya lalace, ya yi ƙashin wuya, ko ina na jikinsa ya nuna alamar cutar ƙanjamau. Tun yana iya lallaɓawa ya zo makaranta, har aka wayi gari baya iya zuwa makaranta, ƙarshe dai aka tarere shi aka mayar da shi garinsu. Abin da abokinmu bai sani ba shine waccan yarinya wacce ta yaudare shi tana ɗauke da cutar ƙanjamau, kuma ta yi hakan ne domin ta dilmiyar da rayuwarsa. Wannan kaɗan ne daga mugun aikin da masu cutar ƙanjamau suke aikatawa na halakar da wanda ba shi da waccan cuta, domin suna da ƙullace kuma suna jin ciwon irin izgilin da ake musu. Sukan yi ƙoƙari su ɗauki fansa ta hanyar yaɗa waccan cuta a cikin masu lafiya. Yake cewa da ni, "Wallahi malam, inda zan nuna maka hoton abokin can nawa yayin da yake jinya, da ka tausaya masa, domin ya koma kamar ƙwarangwal, ko ina na jikinsa babu nama. Ban taɓa ganin wani ɗan adam a cikin wani mummunan yanayi wanda ya bani tausayi ya sanya ni zub da hawaye ba irin yadda na ga wancan tsohon aboki nawa ba, domin ya yi wata irin rama tare da wani irin muni wanda ban taɓa ganin wani mutum a irin wannan yanayin ba." Bayan doguwar jinya da shan wahala mai muni, abokinmu ya ce ga garinsa nan, ya mutu yana da kimanin shekaru 25 a duniya. To fa ‘yan uwa, wannan izina ne ga waɗanda suke zakewa saɓon Allah, waɗanda suke ganin zunubi ba komai ba ne, musamman waɗanda suke cewa bari in yi na tuba. Haka duk mutumin da Allah ya sa mutumin kirki ne, to kiyayi abota da mu'amala da mutanen banza. Kada ka ruɗu da cewa kana da ilimin addini ko kana da imani. Kar ka manta cewa akwai waɗanda sun fi ka ilimi, sun fi ka imani, yayin da suka ƙi karɓar shawarar da aka ba su, suka ƙi ɗaukar maganar Allah, suka je suna mu'amala da kangararru, ƙarshe ɓata suka yi. Zunubai, ‘yan uwa, su ne sanadin faɗawar ɗan adam cikin kowace wahala a wannan duniyar. Kar ka taɓa zaton wata tangarɗa da ka gani a rayuwa, ko wani tashin hankali, ko wata damuwa, ko wani ciwo da ya taɓa samun ka, wani ne ya sabbaba maka. A'a, kawai ka ƙaddara cewa zunubanka ne. Shi wancan ɗin sai dai ya zama sababi, amma zunubinka shine tushen tashin hankalinka.
Allah ya hana zina, ka je ka yi. Allah ya hana riba, ka je ka ci. Allah ya hana kaza, ka je ka aikata. Allah ya hana a rinka jinkirta sallah, ka jinkirta. Allah ya hana a rinka yin kaza zalunci, ka je kai zalunci. Wannan shine ma'asiya din ai. Yanzu kawai ku duba fa, bishiya ce Allah ya ce Annabi Adam da Hawwa ga ta nan, kar a kusance ta, kar a taɓa. Suka je suka kama suka ci, shikenan suka shiga. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya zubo su a gidan duniya gaba ɗaya. Ni da kai yanzu ga muna muna ta fama muna jin jiki. Da ba dan shedan ya je ya fadallahuma bi ghurur ɗin nan ba, shedan ya rudi babanmu da mamanmu na Hawwa uba, da yanzu muna cikin aljanna tsundum. To amma maƙiyanmu, wato maƙiyanmu shedan, shi ya je ya yaudari ko ya rudi kakanmu Annabi Adam. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sauko da kai da shi, ba'dukum li ba'din adu, da kai da shedan ɓangaren ku da ɓangaren ka, ɓangaren sa da ɓangaren ku, maƙiya juna ne har abada. Shi yasa da shedan da musulmi mumini battling ake ta yi, yaƙi ne ake tsakanin shedan da bayin Allah na ƙwarai. To kenan saban Allah, ya ku yan uwana, yana bayyana tsiraici. Mu dawo kan Adawa. Wasu mutane ne waɗanda suke masu girman halitta. Sai ka ji ana cewa wani ƙato ne kamar ba'ade, zabgegen mutum ne, halittar su zungura zungura ne. Wannan masallacin adi ba'ade guda ɗaya ko basamude guda ɗaya ya masa kaɗan, ba zai iya shigansa ba. Dan ko yana shiga da ya miƙe haka zai rugurguje shi da ka, kuma yana jingina a jikinsa zai kwantar da shi. Zabga zabgan halitta ne, ba a taɓa yin mutane da suka fi su girma ba. Shi yasa Qur'ani ya ce yanhituna minal jibali buyutan. Su saboda tsabar girman jikinsu ba sa iya yin gini su zauna, sai dutse, irin tafka tafkan duwatsun da muke samu, saboda ƙarfinsu da hannu kawai basamude ko ba'ade zai je yana sara, shine digansa, fas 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 fas, ya fidda ƙofa, fas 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 fas, ya fidda ɗaki ya kwanta. Sai dutse ne zai iya riƙe shi saboda bala'in ƙarfinsa. Amma wallahi malam, da suka saba wa Ubangiji, ka san da mai Allah halakar da su? Da iska. Suna jin sun kafu a bayan ƙasa, suna jin cewa suna da nauyi a bayan ƙasa Adawa, sai Allah ya aiko da iska, iska mai ƙarfi, sai ta rinka tumɓuke su yadda za ta iya tumɓuke bishiya, kaga ta yi sama da mutum, sai ta ƙare sama da shi, ta sako shi sai ya fashe kawai. Dan Allah ya nuna ma duk tsiyarka Allah yana da maganinka. Ba wani wanda ya fi ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mahalicci, shine maganin kowa. Allah ya jefo musu wannan iska, arrih ake cewa. Arrihu, in kun ji ana cewa Rihun fiha azabun alim. Ar-riha larabci galiban ana amfani da ita iska ta azaba, kalimatu riha, an gane ko? Yawwa, sai Allah ya sauka musu da wannan ar-riha, iska mai ƙarfi, alqatuhum mauta, ta mai da su, wato in ta ɗauke su ta yi sama da su, wallahi sai su dawo suna ainihin wato matattu, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. Iskan nan ta rugurguje gidajensu, ta rugurguje ainihin wato diyarahum. Iskan nan ta cire duk shuka. Adawa suna da gonaki, suna noma, amma wallahi iskar da ta zo ta share gurin kamar ba a taɓa yin noma ba a wurin. Duka wannan jama'a ya kamata ku gane saboda saɓan Allah ne. Dabbobi da suke da shi manya-manya, tafka-tafka kamar su, da iskan nan ta zo ta kwashe su, sai aka nemi a ina suke gabaki ɗaya. In iska ta zo yin shara malam, in rihun ce ta gaske, wallahi tallahi malam, in ta sauka a gari zaka zo ka taba cewa, zaka ce ba a taba gina gari ba, a taba zama ba a wannan garin. Yanda ka san filin ƙwallo haka za ta bar gurin ba komai, ta share bishiyoyi, ta share dukkan gine-gine, ta share duk abin da kake gani wani abu ne da aka kafa shi, sai ta cire shi. Wannan akwai iska ta azaba da Ubangiji yake iya azabtar da mutane da ita. Allah ka kare mu. Duka wannan Allah ya musu wannan ila yawmil qiyamati. Samudawa su ma mutane ne masu girman jiki, masu katon halitta, kamar yadda na muku bayani. Su kuma kun san me da tsawa Allah ya halakar da su saboda zunubin su. Tsawa raɓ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 a, duk sai da Allah ya halakar da su. Idan tsawar ta buga, sai ta buga zukatan, sai su ta faɗuwa suna mutuwa kawai. Malamai suka ce tsawon nan tana ta tsitsinka musu zukatansu a cikin cikinsu, sai da suka mutu ga baki ɗayansu, Allah ya halakar da su. Qur'ani ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna, inji Qur'ani. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Akwai wanda da tsawa aka halakar da su, akwai wanda aka turo.